Shine mana bayani ga waɗanda ba su suka ƙi fita zuwa umara wanda annabi ya fita zuwa Maka da shi da sahabansa, waɗanda suka noke ba su fita ɗin nan ba, wanda ake ta bayani a kansu. An yi bayani na farko cewa za su kawo wani hanzari, amma Allah ce wani hanzarin ba haka ba ne ba. Abinda za su fita ba, sun yi tsammanin cewa manzon Allah da wanda suke tare da shi ba za su dawo ba. Allah kuma ya bayani na biyu da cewa lokacin da za ku samu ganima ta Haibar, wanda Allah ya keɓance ta ga waɗanda suka yi aka yi sulhu Hudaybiya da su, suka manzon Allah, to za su so wannan ganima a raba da su, to kuma ba za a ba su ba domin ban da su, to da kuma abin da zai biyo baya. Wannan bayani ya wuce. To sai abu na uku, wanda shine karatun mu na yau. Allah ya ce kullil mukhallafina, ka faɗa ya Rasulullah ga waɗannan waɗanda suka zauna ba su fita yaƙi tare da kai ba, ai ba su fita zuwa umara ba zuwa garin Maka tare da kai ba, ko ka ce lil mukhallafina, waɗanda suka noke, min al-a'rab, daga mutanen karkara, daga larabawan ƙauye. Allah ya ƙara kiransu da wannan suna lil al-mukhallafina domin nuna isa matuƙa kan cewa wannan sufa da suka ɗauka wa kansu ba daidai ba ne ba, ma'ana suka ne gare su, masu nukewa, masu nukewa. Ka gani, ba za a ce waɗannan, a'a, ka faɗa ga masu nukewa, masu nukewa za su ce masu nukewa sun yi kaza, masu nukewa. Ana ta maimaita wannan suka masu nukewa domin nuna musu, domin isa matuƙa da cewa wannan abin ba su daidai ba, ba su daidai ba. Ana ce ka faɗa ga waɗannan masu nukewa daga mutanen larabawan ƙauye, ka ce da su, su tu da auna ila ƙauye, nan gaba za a kirawo su zuwa yaƙar wasu mutane. Ba can tsoron mutuwa ne sa ba su fita ba? To Allah to ga wani abu da zai zo nan gaba. Wannan abin da zai zo nan gaba shi zai nuna kan cewa sun daina irin wannan sufa ko ba su daina ba. To Allah ce satu da auna, za a kirawo ku ila qaumin, zuwa yaƙar wasu mutane, uli ba a sun shadidi, ma'abota tsanani a wurin yaƙi. Nan gaba akwai wani yaƙi za a yi a gaba, kuma an zo wannan yaƙin za a kirawo waɗanda za ku yaƙa ɗin nan, tuqatiluna, za ku yaƙe su, aw yuslimuna, ko su musulunta. Wannan shine abin da za a yi. Wannan wasu mutane za masu tsanani a yaƙi, in kun zo yaƙar su zaɓi biyu aka ba su, ko su musulunta, ko ku yaƙe su, ko su musulunta. Allah ce fa in tuɗi'u, in kuka yi biyayya kuka amsa a wannan kira da za a yi muku, to yu'tikumullahu ajran hasana, to Allah zai ba ku lada wanda yake kyakkyawa. To ga ma'ana ga wani aiki nan gaba da zai goge wannan kuskuren da kuka yi a baya. Yu'tikumullahu ajran hasana. Shi yasa wasu malamai da suke cewa mukhallafin ɗin nan dama ana ta kai kawo munafukai ne ko ba munafukai ba ne, masu raunin imani ne. To suna ganin cewa masu raunin imani ne. So da faɗin da Allah yake cewa fa in tudi'u yu'tikumullahu ajran hasana, an kuka yi da'a kuka fita, to Allah zai ba ku lada mai girma. Wa in tatawallaw, in kuma kuka ba da baya, kama tawallaitum min qablu, kamar yadda kuka ba da baya da can, kamar yadda kuka ƙi bin manzon Allah zuwa garin Makka don tsoron kada a kashe ku, to in kuka yi irin wannan a wannan yaƙi, to yu'adhibukum azaban alima, to Allah zai muku azaba, azaba mai radadi. Ma'ana kamar wancan abun an kawo muku da kai, abinda kawai ya dame ku ba ku samu ganima ba, to shine sakamakon. Amma ga wani yaƙi nan gaba kuma za a kira ku, in kun amsa, to Allah zai ba ku lada wanda yake kyakkyawa, wanda Lada kyakkyawa da Allah zai baku shine Allah zai baku nasara, ya baku ganima a duniya, ya baku aljanna a lahira. Kamar yadda aka ba wa mutanen sulhu Hudaybiya, waɗanda suka bi manzon Allah umaran nan, aka yi sulhu da su, suka wa manzon Allah bai aka Ridwan, Allah ya yarda da su, Allah ya ba su duniya, ya ba su lahira. Domin manzon Allah cewa duk waɗanda suka ba wanda zai shiga wuta daga wanda suka yi masa mubaya'a a tahta shajara. Wanda kuma karatu mu na yanzu ma zai bayyana haka, wanda Allah ya ce ya yarda da su ma kawai. Tun a duniya Allah ya ce ya yarda da su. To kuma in kuka yi wancan yaƙin, to Allah zai ba ku lada mai girma. Allah zai ba ku ganima a duniya kamar yadda aka ba wa mutanen bai ridwan, kuma Allah zai ba ku aljanna kamar da su ma aka ba su. Amma wa in tatawallaw kama tawallaytum min qabl to yu'adhibukum azaban alima. Shikenan an gama, ya rage ko ku bi ko ku bi. Wannan inda aka yi bayani cewa za a kirawo ku zuwa yaƙar wasu mutane ma'abucin tsanani. Abin da yau malaman tafsiri suka faɗa cewa wa'annan mutanen da ake kira su ne mutanen Banu Hanifa, su ne mutanen Banu Hanifa, su ne waɗanda za a yaƙa ɗin, su ne mutanen Musailamatul Kazzab, wanda sai na Abubakar As-Siddiq da yake hali, wanda shine zama khalifa manzon Allah, wanda shine ya kirawo su zuwa ga wannan yaƙi. Domin wannan mutane da aka yi kira bayan sulhu Hudaybiya, babu wasu jama'a waɗanda suka siffantu da wannan sifa uli ba'sin shadidin sai mutanen sulhu Hudaybiya. Duk da cewa akwai wasu da kaɗan da suka ce wannan uli ba'sin shadidin ɗin nan ana nufin mutanen a yaƙin Hunain, su ne Hawazinawa. Amma wannan akwai rauni a cikin wannan magana, domin Hawazinawa manzon Allah bai yi kira a fito a je a yaƙe su ba. Domin su yaƙin Hawazinawa ba a ma shirya masa ba. Fatahu Maka aka yi, za a dawo gida suka tsare hanya, suna yaƙin yayi. Kaga ba wani kira aka yi na musamman ba. Sannan kuma galibi to bayan wannan kuma wasu na ganin Farisawa ne da Rumawa. Na ganin a'a, wannan ba Farisa da Rumawa ba, ai wa'in Farisa da Rumawa daga baya kenan. Wa'in mutanen Hanafiya ne, wanda su ma Larabawa ne, kamar yadda Qurayshawa suke Larabawa, su ma Larabawa ne waɗancan. Kuma da mai sharaɗi aka ce tuqatilunahum aw yuslimuna, mana ba mai kenan, babu maganar jizya kenan. Har ce in ka bi ayoyin, ka bi tarihi, babu wanda wannan sifa ta tabbata gare su shine shi kiran da aka yi musu akan su fito su yaƙi mutanen Banu Hanifa, su ne mutanen Musailamatul Kazzab da suka yi da'awar cewa Musailama annabi ne, wanda daman tun kafin annabi ya wafati Musailama ya yi wannan da'awa, amma bai yi ƙarfi ba, bai samu magoya baya ba sai da manzon Allah ya yi wafati. Sai na Abubakar ya kira wasu sahabbai aka yi shela lalle a je a yaƙe su, wanda shine aka yi yaƙi mafi tsanani. Kuma tunda manzon sallama ya yi sulhu Hudaybiya ba a yi yaƙi tsanani ba irin wannan yaƙi bayan wafatin manzon Allah. Domin bayan sulhu Hudaybiya wani yaƙi aka yi? Khaibar guduwa suka yi, ba a yi yaƙi ba. Sai yaƙin fatahu Maka, shi ma ba wani yaƙi na a zo a gani ba, haka aka buɗe ta. Mutanen Hawazinawa a hanya aka same su, ba a kira su a zo a yaƙe su ba, suka fito aka gama da su ɗan lokaci. Sai daga wannan sai wani yaƙi kuma zan Allah ya fita, sai kuma yaƙin Tabuka da aka je ba a yaƙin ba. Saboda ka uli ba sun shadidin nan babu wanda zai tabbata gare shi sai yaƙin da aka yi wa Banu Hanifa, shine mutanen Musailamatul Kazzab. Kuma hakan me yake nunawa? Ina daɗa nuna maka tabbacin halifancin Sayyidina Abubakar, domin wanda shine ya wannan kira, shi ya kirawo a zo a yaƙiwa, a zo a yaƙi mutanen Musailamatul Kazzab. Shine Allah to Allah shi sun sanar Allah subhanahu wataala da yake ayoyin da suka gabata duk ayoyi ne da suke yin zargi ga waɗanda manzan Allah ya ce su fito ba su fito ba.
To haka ashe kenan duk sanda annabi ce a fito a tafi, ba a fito ba, to wani aka ba Allah. Kowa da kowa sai Allah ya tokace wasu mutane. Ka san shi addinin musulunci la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ce laysa 'ala al-a'ma haraj. Babu laifi, babu laifi, babu zunubi, babu zargi, babu laifi a wajen rashin fita alal a'ma ga makawo. Makawo yana da lalura wanda ya samu tawaya na rashin gani, to shi wannan in irin wannan kira aka yi da kuma irin wannan zargi da aka yi ga waɗanda ba su fita ba, to banda ba makawo, banda shi. Wala alal a'raj haraj, haka nan babu laifi, babu zargi, babu zunubi alal a'raj ga gurgu. Wala alal marid haraj, haka nan ma babu zargi, babu laifi ga mara lafiya. Wa'annan duk mutane ne wanda suke da uzurai, to irin masu wannan uzuran babu laifi gare su dan annabi yi kira a fito zuwa kamar tafiya umaran nan ko fita zuwa jihadi, ba su fito ba, babu laifi a gare su, domin su suna da uzuri na shari'a. Sai shi wa man yuti illah, wanda duk yawa Allah biyayya, wa rasulahu, yawa manzon Allah biyayya. To yan uwa, mu ji wannan magana mai girma. Wanda yayi da'a ga al'amarin Allah, wanda ya da'a ga al'amarin manzon Allah, Allah ce wanda ya wannan yudkhiluhu jannatin tajri, Allah zai shigar da shi aljannatai, aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke gudana ta ƙarƙashin su. Wannan kalmar wa man yuti illaha wa rasulahu tana da tsada, kuma yana kamata mutane su fahimci ma'anarta, domin ma'anarta zai warware maka matsaloli da muka shiga na wani zamani wanda kira zuwa ɓata, kira zuwa fanɗarewa ta farkin shiriya na Allah ya yawa. Da aka ce aiwa Allah ɗa'a, aiwa manzon Allah ɗa'a, kaga wanda ke ne ke cewa a riƙe alƙur'ani babu hadisi, to ina za a yi wa manzon Allah ɗa'a? In ka ce ƙur'ani an zancen Allah ne, sai kuma hadisi kuma magana manzon Allah. Aiwa Allah ɗa'a, aiwa manzon Allah ɗa'a. Da kuma wanda suke cewa a cire kitabu wa sunna, a'a, to ai ga kitabu wa sunna, wa man yuti illah wa man wa rasulahu, shine alkitabu wa sunna. Yudkhiluhu, Allah zai shiga shi aljanna. Wa man yatawalla, wanda kuma ya ba da baya, ya bijire ga me, ga yi wa Allah biyayya, ga yi wa manzon Allah biyayya, to Allah ya ce yu'adhibu, Allah zai azabtar da shi, ko nu'adhibu, za mu azabtar da shi azaban alima, azaba mai raɗaɗi. Allah ya kiyashe mu. Shi kuma Allah ta'ala sai ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina, haƙiƙa lallai tabbas, ko kuma sai allamu mawdi'atan li qasamin ma'dhuf, ma'ana wallahi Allah radiyallahu, Allah ya yarda da anil mu'minina ga mu'minai, Allah ya yarda ga mu'minai idh yubayi'unaka, yayin da suke maka cappa ya rasulullah, suke maka mubaya'a tahta shajarati, a ƙarƙashin bishiya. Wa'annan laqad radiyallahu, Allah ya ce ya yarda da su, Allah ce ya yarda da su. Allahu akbar. Shine su 1,400 dukkaninsu manzon Allah ya tsaya, kowa ya zo ya miƙa manzon Allah hannu. Suna gamawa Allah ya ce duk ya yarda da su. Kuma da ya ce ya yarda da su ɗin nan, ai ba sai an maka dogon bayani ba ko? To amma sai da Allah ya bayani, kada ce fa alima ma fi qulubihim, saboda Allah ya ce na san abin da yake cikin zukatansu. To ai ko Allah bai gaya mana haka ba, mun san Allah ya yi ne, ya sani. To amma me yasa Allah ya ce ya san abin da yake zukatansu? Wannan kalmar tana da tsada, kuma wannan kalmar tana da jan hankali ga duk wani mumini da zai zo bayan su. Amma Allah ce na yarda da su, to ai kai ma ai ba faɗa, ka san Allah ya san zuciyar kowa. To amma tunda Allah ya san zuciyar kowa, wata fa'ida ce Allah ya ce Allah ya san abin da yake cikin zuciyarsu. Allah ya gane dan ya sanar da mu. Amma in ba haka ba, ai da mun san Allah ya sani. Allah ya ce na fa ina sanar da ku cewa Waɗannan zuciya waɗannan akwai imani, akwai gaskiya, da imani da gaskiya. Kina ce na san abin da yake cikin zuciyarsu. A wannan lokacin da sahabbai suke wa annabi wannan mubaya, suke mai cewa ana kiranta bai'atul Ridwan, wato mubaya'a ta yarda, mubaya'a ta cewa, wanda su 1,400. Abinda kuma ya faru lokacin da bayan manzon Allah ya zo nan daidai kamin shiga Maka, sai aka aika Usman bin Affan ya faɗa wa mutanen Makka cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da mutanensa za su yi umara, ba sa nufin su yaƙi. Tunda dama a sannan ana yaƙi ne tsakanin mutanen Makka, Qurayshawa, da kuma mutanen Madina, su ne muminai. A sannan ana faɗa, an yi yaƙin Badar, an yi yaƙin Uhud, an zo an yi Ahzabu, an yi yaƙoƙi a tsakaninsu. Saboda to yanzu ya zo sai ce ya shiga. Usman bin Affan da ya je ya sanar da mutanen Makka, sai suka tsare shi. Wannan Allah da mun samu dama za mu bayani yadda abubuwan ya faru baki ɗaya. Har sun nemi suka ce kai dai da ka zo ga ɗaki nan kai ka zo kai umara. Ya ce wa ni na yi umara Rasulullahi bai yi ba? Suka ce kai mun yadda ka yi, ce wallahi ba zan yi ba. Na yi umara Rasulullahi bai yi, wallahi ba zan yi ba. Da wani mara fito ne da shi kenan, ni ba zan yi ai ni ibada ce. Amma su san girman manzon Allah, sun san girman sa. Saboda haka sai ce ni ba zan yi. Sai suka riƙe Usman. Sai labari ya zo cewa an kashe Usman ibn Affan. To wannan aka maza shi maza Allah da ya ji wannan ya ji daɗi ba. A kashe na aike shi, a kashe shi wanda kun san cewa kuma ba da mugun nufi ya je ba, sanarwa ya je ya yi, kuma ko da ɗan aike na yaƙi ba a kashe shi, ba a kashe ɗan aike. Lokacin da kai ya bari dai mun karanta wannan wata mai tarihi. Saboda haka da abin da ke so na faɗa, wannan Musailamatul Kazzab da muka bayani a baya, ya aiko mutane, wasu mutane guda biyu sun zo gurin manzon Allah, suka isa masa da saƙon Musailamatul Kazzab cewa shi Musailama Allah ne ya turo shi. A zo gaban manzon Allah a ce ga wani Allah ya turo shi. Ka san ai kai ma ka san ƙarya ne. Wa ya fi kowa isa wannan ƙarya ne? Manzon Allah ko? To abin zai fi wa manzon Allah ciwo akan kowa. Ka suranta mas'ala, domin babu wanda ya san Allah kamar manzon Allah, babu wanda ya san manzanci matsayin ga manzon Allah. Kai a zo a ce da kai ga wani ya ce manzon Allah ne, za ka ji daɗi ko? To bai kai manzon Allah ba. Saboda shi da manzon Allah, Musailama ne ya turo mu kuma Rasulullahi. Yace ku me kuke cewa? Yace mu ma mun yi da Rasulullahi a gaban manzon Allah. Suka ce sun yadda Musailama manzon Allah. Da ce da ba dan ba a kashe manzo ba, a na kashe. Da ba dan ba a kashe manzo ba, amma ku ji, domin sun yi abin da yake cin fuska. Ka zo gaban Rasulullah ka ce akwai wani Rasulullah da ƙarya, ƙarshen cin fuska ke. Amma Allah ce da ba dan ba a kashe manzo ba, da na kashe, da na kashe. Amma haka aka tafi. Me yasa? Aiko su aka yi da wannan mummunan ilhadi. To sai manzo Allah ya ce, sai manzo Allah an kashe Usman, manzo Allah shi ya nemi baya. To za su shiga Maka da yaƙi. Sakamakon sun takale mu, sun kashe Usman bin Affan, alhalin manzon Allah ne ya ce ya je. To zaka saka maza, duk da cewa ba a zo da shirin yaƙi ba, umara ce, amma za a shiga ɗan abin da yake hannun mutane, haka za a shiga yaƙi kamar yadda aka yi a Badar. A Badar ba da shirin yaƙi aka fito ba, amma aka ce ayari ya tsira, amma ga uwar yaƙi. Haka suka tsaya samu manzon Allah babu shirin yaƙi, amma suka tunkaru abin nan ba da shirin yaƙi. To haka ma za a yi yanzu. To da yake abin babba ne, Da maza Allah ya zo bishiya, duk wanda yake ya yarda yanzu annabi ya annabi baya, dukkanin sahabban nan suka annabi baya, suka yi masa mubaya ta mutuwa. Kowa ya da zai ba da ransa a shiga maka, ko a mutu ko a yi, sai an ɗau fansar Usman Ibn Affan. Shi ne ake kiranta bai'atul Ridwan, wato bai'atul Ridwan. To kuma kowa ya je yin baya sai dai Jaddi bin Qais, munafiki ne asali. Shi ina daga cikin wannan, shi kadai ne bai baya ba, Jaddu bin Qais, wa kana munafiqa. Amma Allah da iko sai da ya musulunta ijin da iman kafin ya mutu. Ina daga cikin munafikai waɗanda suka munafiki suka tuba ga Allah, Jaddu bin Qais. To shine a sannan kada bai baya, duk suka yi wa manzon Allah baya. To sai kuma labari ji wa mushrikai, su kuma manzon Allah ya yi mu baya a gabaki da za a shigo da yaki, sai hankalin sai ya tashi, sai hankalin sai ya tashi. To ai sun san su wane ne. Ai an haɗu ba ɗaya ba biyu ba. Ai an haɗu ba ɗaya ba biyu ba. Sun san su waye. Ai an san maza. Sai labarin ji wa Qurayshawa, a'a, annabi shi ya tura Usman. Nan da nan sai aka saki Usman, aka da Allah ya sauri ya koma. Aka saki Usman bin Affan. Sun ce kuma sun yadda, amma suna da sharaɗin manzo Allah sama yayi haƙuri, a yanzu da bai zai shigo ba, amma shekara mai zuwa sun ba shi dama ya zo ya umara ya kwana 3. Shekara mai zuwa wannan agreement da sun yarda, amma yanzu dai ya koma. Shi ne za mu zo magana mu in ja'ala allazina kafaru fi qulubihim al-hamiyyata hamiyyata al-jahiliyya. Sun samu hamiyya, suna ganin wai ya shigo ya umara kamar sun kare. Saboda haka to yaya kenan, gashi kuma ya ce zai shigo da yaki, a dan Allah kada a yi yaki, amma ya koma ne shekara mai zuwa yanzu. Saboda haka sai to da wannan abu ya faru, to aka yi wannan bai'a har mazala bayan an yi wannan bai'a din, kamar hadisin Jabir ibn Abdullahi da zaka ce mun wa annabi bai'a, an ce ba wanda zai shiga wuta daga cikin waɗanda suke wannan mubaya. Dama suna daga cikin wato gungu na darajojin sahabbai. Dama daga mutanen Badar sai mutanen Bai'atul Ridwan, haka darajojin su yake. Ka ɗauko halifofin manzon Allah guda hudun nan, ka ɗauko rago waɗanda aka abin nan guda 10 nan, mutanen Badar da kuma mutanen Bai'atul Ridwan. To saboda nusus na shari'a wanda suka tabbatar da cewa radiyallahu anhu wa radu anhu. To su ne matakai na gaba Bai'atul Ridwan. Suna daga cikin darajoji ne. Suka ko zamanin wafatin manzon Allah da cikin daraja ta ai badari ya je Badar, to an san cewa ba ƙaramin mutum ba ne ba. An gane ko ya je Badar, to ba ƙaramin mutum ba ne ba. A ce ai yana da cikin wanda suka yi Bai'atul Ridwan, to an san babban mutum ne. Ko tabi'ai aka ce shi ina cikin Bai'atul Ridwan, to za su girmama shi. Sun san ba ƙanƙanin mutum ba ne ba, mutum ne mai girma. Saboda me? Su mutane ne waɗanda Allah ya yi musu sitanti da kansa. Shi ne to saboda haka to a bayan Usman bin Affan ya dawo, aka zo kuma aka yi sulhu Hudaybiya, wanda za mu bayani nan gaba insha Allah. To bayan an yi, to sabon manzon Allah sai suka sami damuwa, matuƙar damuwa, rashin cewa yanzu duk tafiyar nan da aka ɗauko, ga muna ga Maka ba za mu shiga ba, aka yi kwana da kwanaki a hanya, amma a shi ba za mu shiga ba. To shi da Allah sai ya nufin ya haƙurtar da su, ya tafi musu da wannan abu da Allah ya yi. Allah sai musu sakayya, sai ya sauka musu da inna fatahna laka fatahan mubina. Shi da maza Allah yake cewa an sauka mu da wata sura, ita ce mafi alheri gare ni daga abin da rana za ta fito a kansa, ma'ana ta fi min duniya da abin da yake cikin ta. Inna fatahana. To a cikin wannan inna fatahana ɗin nan, Allah sai ya yi bayanin waɗanda suka yi wannan cappa. Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajarati. Allah ya yarda da su. To daga cikin abin farin ciki ga wannan sura, wannan aya cewa mutum to ka zo umara, wai me ake so a umara? Ba neman yadda Allah ba? To Allah ce ya yarda da kai. Ai shi kenan ko? Ai shi kenan ko? Ai kana iya umaran ba karɓa ba ko? Ko kuma kai umaran, me ya umaran shine Me umara? Shine Allah zai gafarta maka zunubanka ko? To na ba magana gafara zunubai aka yi ba, Allah ya yarda da kai. Ba shi ke nan. To ya magana umara kuma? Allah ya yarda da ku. Umara za ku yi ko? Dan wa za ku yi umara? Dan Allah ko? To Allah ya yarda da ku. Kaga an gama da wannan ko? Me kuka kashe? Dukiya ko? To an ba ku Khaibar. Shine wa magani ba kathira da ya'khuduna haba mana. Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim. Allah aka ce lokacin da kamar na faɗa cewa kowa ya ba'ati da ruwan ce ta Jibril kai. An ce daga cikin waɗanda suka zo wannan bai'a din ma har da mala'ika Jibril. Ina nan aka yi. Lokacin da aka yi wannan mubaya, wata daraja da Usman Ibn Affan ya samu. Da aka yi mubaya a shi baya nan. Me yasa baya nan? Saboda an ce an kashe shi. Amma saboda darajarsa da annabi da yake suna darajarsa, Usman Ibn Affan wanda aka kashe, duk da an kashe shi yana cikin wannan bai'a. Ya za a yi? Sai ce hannun manzan Allah shine a matsayin hannunsa. Shi sa wani suke cewa ma ko kamar bai'ar Usmanu ta fi ta kowa, domin kowa da hannunsa ya yi, shi kuma da hannun manzan Allah aka yi masa. Da hannun manzan Allah da hannun ko ne ba ne ba daraja. Sai Allah ya ce wannan hannun na Usmani ne, shi ma ya yi wa baya. To amma duk da haka akwai wanda suke cewa daga cikin abin da yake tauye Usman bin Affan shine bai je yaƙin Badar ba, kuma babu shi aka yi wannan yaƙin Badar. Waye ce shi kada ya je? Manzon Allah. Da ya ce sai ya je, me yayi? Yayi ne. Da ya je yaƙin Badar yayi ne. Me kun sa sai annabi ce a kada ya yi. Kuma bai sa annabi ce kada ya je? Ya ce ya zauna ya yi jinyar matarsa ‘'yar manzan Allah. Ya ce ka zauna ka yi jinyar. Kamar sanda aka yaƙin Tabuka, duk sahabai sun je, amma shi da Ali bin Abi Talib a zauna a.